Tashar Kundin Shahara.
Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda bai gushe ba kuma ba zai gushe ba, shine masani kuma mai iko akan dukkan komai. Ya halicci dukkan halitta a daidai, daga cikin halittu ya sanya wasu suna kan shiriya, wasu kuma suna kan bata. Yana yin sakayya wa mumini da ya yi imani da shi a wajen mutuwarsa. Duk mutumin da yake mumini ne, a ranar da ya mutu zai san cewa Allah ya yi masa sakayya mai kyau. Kamar yadda kuma Allah yana tabar da kafirai a lokacin da ransu ya zo barin gangan jikinsu. Yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da kyakkyawan zance na ƙwarai, kalmar la ilaha illallah a iya rayuwarsu har mutuwarsu a duniya da lahirarsu. Yana kuma batar da azzalumai, kuma yana aikata abin da ya ga dama shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa in ba Allah ba shi shi kadai, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya turo shi da shiriya da addini na gaskiya har zuwa ranar tashi alƙiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira da sahabbansa da tabi'ai da iyalan gidansa gabaki ɗaya, da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku ƴan uwana musulmi bayan Allah masallata, Allah madaukakin sarki ya yi hukunci, ya hukunta, ya tabbatar ga bayinsa cewa ƙarshen rayuwar mutum ita aka fi damuwa da ita. Ƙarshen rayuwa da me mutum ya cika. Akan iya samun mutum ya yi ta aikata aikin alheri, amma idan bai samu dace da rabo a wajen Allah ba, sai ƙarshen sai mummuna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Dukkan ayyuka, abin da Allah ya fi damuwa da aiki shine da me aka cika. Shi yasa wannan hudubar tana magana ne akan neman kyakkyawan cikawa da kuma neman tsari da mummunan cikawa. Wasu kam sukan yi aiki na zahiri a fili, a ido, a iya tsawon rayuwarsu, amma in ba su ci sa'a ba sai sun zo ƙarshen rayuwarsu sai su mummunan cikawa, Allah ya kiyaye. Hadisi ne cikin Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai sun kasance kullum babban abin da suke jin tsoro mummunan cikawa. Duk mutum na ƙwarai to yana koyi da magabatansa na ƙwarai. Magabatanmu na ƙwarai suna ta addu'a, suna roƙon Allah ya raba su da mummunan ƙarshe. Har sai da aka rinka cewa a rubuce-rubuce da maganganu na malamai, dukkan zukatan bayi na ƙwarai suna rataye ne da me suka cika da shi, me zuciyar ta cika da shi, me mutum zai ƙare da shi. Har suna cewa bimadha yuhtamu lana, da me za a kammala mana. Ba girin girin ba ta yi mai. Wallahi kada ka rudu da yawan sallarka, da yawan karatunka, da yawan imaninka, da yawan ibadanka. Ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya tabbatar da kai har ka mutu kana wannan aiki. Don wasu sun yi aikin fiye da kai kuma wallahi ba su cika da wannan aikin ba. Rabo ne, rabo ne. Shi yasa mu ta roƙon Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Imam Abdullahi bin al-Mubarak ya yi magana kamar yadda ya zo a cikin littafin Az-Zuhud. Ya ce mu a da magabata idan muka ga mutum ya yi kyakkyawan cikawa, to sai mu yi masa fatan wannan mutumin ya dace, rayuwarsa ta yi kyau, ya dace zai samu rahamar Allah. Kuma idan muka ga mutum ya yi mummunan cikawa, khifna alai, sai mu ji masa tsoron gamuwa da Allah, dan ku alamu sun nuna ƙarshensa ba ta yi kyau ba. Kar ku manta da hadisin da manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, za a wayi gari mutum yana musulmi, yana mumini da safe, amma wallahi kafin yamma ya zama kafiri. Za a zo wannan lokacin, za a wayi gari mutum yana yammaci yana mai imani yana musulmi, amma wallahi kafin gari ya waye ya zama kafiri. Gashi nan a fili muna gani. Wallahi tallahi ina gaya muku, ba ku bi na bashi rantsuwa. A yau da yawa daga cikin yaranmu matasa al'ummar musulmi suna taridda, suna taridda a Facebook. Mutum ya zo ya rubuta ya ce ya barranta da musulunci, bai yadda akwai Allah ba. Da sunan 'yan humanism ko 'yan humanist ko 'yan atheist ko 'yan wane ne, malam mutum ƙarara ya fito ya ce bai yadda da Allah ba. Tunda bai yadda da Allah ba, don me zai yi sallah? Suna nan da yawa a nan cikin Kano, akwai su da yawa yara malam musulmi suna taridda. Duk ba mu farga ba, mun sai wa 'ya'yanmu manya-manyan wayoyi, suna shiga kafofi na daban-daban daban, ana juya musu kwakwalansu da tunaninsu. Wallahi za ku sha mamaki. Kuma suna da goyon baya, ƙungiya ce da su mai zaman kanta, kuma turawa suna taimakon suna agaza musu. Ai ba yau muka fara ganin dan musulmi ya ridda ba. To wannan abun yana nan da yawa, kuma galibin su yara ne yan boko da suke karatun boko. Dan rubuce-rubucen da suke da turanci suke yi, shi yasa bai yatsu aka ga munin abun ba. Amma ina shaida muku yau fa daga cikin alamomi na mummunan cikawa tana tabbata ƙarara ga wannan al'umma. Mutum ya wayi gari ubansa musulmi, uwarsa musulma, tattaɓa kunne da jikoki da komai musulmi, amma wallahi ya ridda. Wani ya ridda, ya bar musuluncin, ya rubuta, bai fa wadatu a karan kansa ba, sai da ya rubuta ya ce shi daga yau wane wane shi ba musulmi ba ne, bai yadda akwai musulunci ba, bai yadda akwai Allah ba, bai yadda akwai wani addini ba, ba kiristanci, ba yahudanci, ba musulunci, ba budanci, ba kaza ba kaza. Kuma 'ya'yan musulmi ne muna tare da su. Na yi wannan bayani ne don mu farga. Akwai bayanai da za su zo daki daki, dalla dalla akan wannan, amma wallahi kowa ya binciki ɗansa, kuma kowa ya san me ɗansa yake mu'amala da shi. Wayar da ka sai masa ta 100,000 kaza za ta riddar da shi, ta sa ya bar maka mummunan tarihi. To dama annabi ya faɗa, za a iya yiwuwa zamani ya zo mutum ya wayi gari yana musulmi, amma kafin yammaci ya zama arne, ya zama kafiri, yana sayar da addininsa da wani abu na duniya. Kuma galibinsu ɗin za ku ga akwai abun duniya, suna samun international support. Yanzu wani yaro da ya ridda a ƙasar nan, da aka zo iyayensa suke tuhumansa, aka kai shi ga hukuma ana bincikensa, wallahi tun daga waje turawa suka turo da wakilci da kuɗaɗe, aka ɗaukan masa lauya, wanda ikai shi ma sai da ya ɗanɗana kuɗansa tukunna da ƙyar ya fita. Ya samu cikakken goyon baya da taimako. Saboda me? Saboda ya zagi Allah, ya zagi annabi. Aikin kenan ibahiyya, rayuwa ta halal, komai halal ne su a wajensu. Kai ne kake sallah kake bata lokaci. Wannan abu yana faruwa, ku bincika ku gani, kuma wallahi za ku tabbatar. Kuma da mazansu da matansu, fasadi barna yana rayuwa. To abinda ake gudu mummunan cikawa. Ya ku yan uwana, akwai sababbai da dalilai, sababbai da dalilai, asbab da af'al, ayyuka da mutum yake sa mutum ya je ya yi mummunan cikawa. Abu na farko daga cikinsu, mummunar aƙida, rashin aƙidar musulunci ta ƙwarai. Wallahi duk abin da mutum zai idan bai samu aƙida, gyararriyar aƙida, lafiyayyar aƙida, ingantacciyar aƙida ba, wallahi al'azimu rayuwarsa ba ta da kyau. Aƙida ta musulunci, alkitabu wa sunna, rayuwa akan tauhidi da kadaita Allah shi shi kadai, ba tare da an hada shi da abokin tarayya ba. Wannan yakan taimaki mutum ya samu kafuwa da tabbatuwa akan daidai. Daga cikin illolin rayuwa akan bid'a, mutum yazo yana yi wa Allah bauta akan bid'a da bid'a, to yana yin mummunan cikawa, kamar yadda misalai da yawa sun zo yadda malamai suka yi tafa da Allah musu rahama. Abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani. Daga cikinku akwai waɗanda suke rayuwa suna aiki, Allah ya ce da su akhsarina a'mala, qul hal Nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, mu ba ku labari ga waɗanda suka fi kowa hasarar aiki. Amma wa yasabuna annahum yusinuna sun'a, su suna tsammanin suna aiki ne mai kyau, ashe mummunan aiki suke. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Mutum ya zo yayi aiki, ya wayi gari a kiyama ga tarin aiki, Allah sai ya mai da wannan aikin kamar kura, ya ce aikin banza kai. To wannan su'u tawiyya, mummunan ƙuduri, rashin aƙida, bautawa Allah da ainihin wato bid'a yakan jawo wannan. Sannan kuma yin wa mutane mu'amala da munafurci. Munafurci yakan sa mutum yayi mummunan mutuwa, mummunan ƙarshe. Manzo Allah ya gaya mana alamar munafiki a cikin hadisi sahihi. Duk wanda kaga idan haddasa kadhab, in ya zo zance sai yayi ƙarya, to wannan ka ja shi gefe. Ƙarya a cikin zance jama'a, ƙarya a cikin mu'amala jama'a, ƙarya a cikin kasuwanci jama'a, ƙarya a cikin aiki na gwamnati jama'a, ƙarya a cikin abubuwa na rayuwa jama'a, alama ce ta munafurci ko mutum yakan yi mummunan cikawa. Amma yau wannan ƙaryar da ita wasu suke ci, da ita suke sha, da ita suke ɗinka riga, da ita suke gina gidaje na alfahari, da ita suke kaza, da ita suke kaza. Ƙarya ta zama halal ga mutane. Mutum zai saki jiki ya yi ta zabga ƙarya, baya tunanin Allah yana fushi da maƙaryaci. A gidajenmu, a mu'amalanmu da yaranmu, ƙananan yara sun iya ƙarya, ba ma iya tsawatar da su. Kuma ba ku sani ba, shi yaro yakan tashi ne da abin da aka gina shi da shi a gidansu. Ƙarya alama ce ta munafurci, kuma ƙarya dalili ne da yake sa mutum ya yi mummunan cikawa. Yace wa idza wa'ada akhlaf. Annabi ya ce alamar munafiki shine idan yayi alƙawari sabawa yake. Duk mutumin da kaga ba shi da alƙawari, ka ji tsoron mu'amala da shi, ko ya mallaki fanta sama. Kuma duk mutumin da yake so ya zama mutum kamili, cikakke, dan ƙwarai, to ya zama yana kulawa da alƙawari. Idan ya faɗa, dattijo ne shi a maganarsa, baya magana biyu. A gidansa an sani, a ofishinsa an sani, abokanan mu'amala sun sani, ana cewa Alhaji ba wasa, magana guda ɗaya ce. In yayi gabar yayi gabar, in kaga yayi kwana to yayi kuskure. Amma mutum ya zama wankan tarwada, mutum ya zama yana rikidewa, baya da alƙawari, ya ce yanzu kaza, amma wallahi sai ya saba maka, abin da ya gaya maka ba shi ne ke cikin zuciyarsa ba. Wannan alama ce ta munafurci, kuma takan sa mutum ya mummunan cikawa. Abu na uku, manzo Allah ya ce wa idza atumina khana, cin amana. Duk mutumin da kaga in ka bashi amana yana ci, ka ji tsoron mu'amala da shi. Ba mutum ne cikakke ba. Mutum na ƙwarai shine mai kiyaye amana ta zance, amana ta lokaci, amana ta mu'amala, amana ta kaza. Kai ƙoƙari ka zama dan adam cikakke da kula da waɗannan abubuwa guda uku da annabin rahama ya gaya maka. Zama cikakken mutum mai gaskiya, zama cikakken mutum mai kiyaye alƙawari, zama cikakken mutum mai kiyaye amana. Sai a ce da kai wannan kai ne mutum cikakke, kayi rayuwa mai kyau. Duk wanda yake da matsala a cikin waɗannan abubuwan guda uku, to ya maza ya tuba ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku, karkata zuwa ga duniya da dogon buri yakan sa mutum ya mummunan cika. Ba ni na faɗa ba, malamai ne suka faɗa. Karkata zuwa ga duniya, mutum gaba ɗaya rayuwarsa ya liƙa ta duniyar nan ita ce 100%. Kullum baya ganin komai sai duniya, ba a masa maganar mutuwa, baya tunanin mutuwa, baya jin zai kwanta a kabari. Babban abin da zai tashi hankalinsa a ce masa wani ya mutu ko shi zai mutu. Ga buri na bala'i, mutum ya rinka shimfiɗa uban burin da baya cewa insha Allah, yayi burin da baya tunanin kwana nawa ya saura masa, yayi burin da baya ganin furfuran da take gemunsa, yayi burin da baya tunanin shekaru nawa yayi a duniya, yayi burin da baya tunanin mutum nawa irinsa ya binne a kabari, yayi buri da baya tunanin ina baban shi, ina maman shi, ina dan uwansa, ina malaminsa, ina wane ɗinsa, baya wannan tunanin. Duniya ce kurin a gabansa. To irin waɗannan mutane ba su kimtsawa lokacin da za su mutu, dan mutuwar tana zuwa musu ne ba su kimtsa ba, sai su samu su'ul khatima. Allah ku kiyaye. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya.
Bari dai kuna fifita rayuwar duniya ne. Matsalar ku rayuwar duniya kuke fifitawa. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi muku alheri kuma ita ce mai wanzuwa. Wallahi wannan duniya ba ta tabbata dan uwa. Kaga nan da ka gani, wallahi wata ran baka nan. Kana so ko baka so. Kaga gidanka da kake gani, ka ɗauka wallahi tallahi sai kai ban kwana da shi, sai wasu sun zo sun cinye gadan sa. Dole zaka mutu. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Muhammad ko lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawama ga ma'abotanta, ai da manzon Allah yana nan har abada a zaune. Amma tunda kaga annabi baya nan, ka juya kaga manzon Allah baya nan, dan gatan Allah ya tafi yana kabari yana kwance, wallahi kai ma sai ka tafi. So duk abin da za mu yi, mu rinka shiri, kuma wallahi mu san sai mun bata. Duk yanda kake jin daɗin duniya kake more mata, Allah ya hore maka, Allah ya maka, Allah ya sauƙaƙa maka, Allah ya maka, wallahi ka sani cewa akwai wani gida yana nan yana jiran ka, matsatsin gida. La ilaha illallah. Abu na huɗu, dogewa akan zunubi da sabon Allah. Duk mutumin da kaga ya dage kullun yana kan zunubi, kullun yana kan sabon Allah, to ana jiya masa tsoron mummunan cikawa. Shi yasa ake so a yawaita tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya kuma mu daidan ku rabauta. Abu na biyar, komawa kan saban Allah bayan mutum ya tuba. Mutum ya tuba sai ya koma sabo, ya tuba ya koma sabo, ya tuba ya koma sabo. Malamai suka ce yawaye masu irin wannan ɗabi'ar suna mummunan mutuwa. Sai ya tuba ya koma sabon, sai Allah ya kashe shi. Shi yasa idan ka tuba, kar kai tuban dan muzuru, kar ka tuba tuba na gaske. Falamma zaghu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Allah ce yayin da suka kauce, Allah ya kautar da zukatansu. Ka kauce wa Allah, sai Allah ya kautar da zuciyarka. Ba a cewa bari dan taba sako gobe na dawo na tuba, ba a yi. Kawai ka tuba, ka tuba, ka dage ka fi ƙarfin zuciyarka. Abu na shida, dogaro da wannan Allah. Duk wanda ya bayi da aqida yake dogara da wani ba Allah ba, to zai mummunan cikawa. Na'am, yayi rayuwa mara kyau, wanda ake rataya musu rayuwarsu akan bokaye. Wai baka samu ba sai wani dan adam ya baka hanya, wai baka samu ba sai wani ya tsaya maka. Masu neman mulki da dogaro da dan adam, masu neman arziki da dogaro da dan adam, masu neman dawama da dogaro da dan adam, waɗanda suke ganin su a karan kansu ba suna rayuwa ba ne sai da wasu suka yi musu, to wannan an yi asara, an dogara da wani Allah. Masu nema a wajen wani Allah sun manta da Ubangiji. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Waɗanda suka yi imani Allah suke so tsananin soyayya gare shi, ba sa riƙon wani Allah. Amma kafirai zaka ga suna son wani Allah, suna miƙa lamarinsu a wani Allah sama da yadda suke son Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai, zalunci da girman kai da nuna isa. Mai zalunci, mai cutar al'umma, azzalimi macuci, baya kyakkyawan cikawa. Mai rayuwar Allah ya isa, akwai waɗanda suna shugabantar mutane kullum Allah ya isa ake musu. Wallahi tallahi annabi ya faɗa, duk mutumin da aka yi masa Allah ya isa, Allah yana faɗa akan al'arshinsa yana cewa na ji bawa na ya kira ni, kuma wallahi la ansurannahu walau ba'da hin, wallahi sai na taimake shi. Kada ka bari a yi maka Allah ya isa. Cuta, zalunci, rashin jin kai, rashin tausayi, baka waiwaye, kai wai ka sa gaba, abin da kace dole shine, mutane suna wayyo Allah suna kuka, baka waiwaye. Kana cutar mutane, kana zaluntar mutane, baka da jin kai, baka da tausayi, baka san ya kamata ba. To wannan mutum yana mummunan cika. Kada ya taba tsammanin zai rayu akan shan jinin mutane, akan cutar da mutane, kuma wai ce wai zai mutuwa mai kyau. Wala yahsabanna alladhina wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Allah ya ce kada ku taba tsammanin Allah ya gafala akan abin da azzalumai suke aikatawa. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana musu jinkiri ne ranar da idanuwa za su kafe, ranar tashin alkiyama. Wallahi duk abin da azzalimi yake Allah yana sane da shi. Kar ku taba tsammani Allah ya buya ne ko ya rafkana ko bai san me ake ba, yana kallon kowa. Inna rabbaka labil mirsad. Zalunci Allah ya ce az-zulmu zulumatun, annabi ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Duhu ne ranar tashi alkiyama. Abu na takwas, mummunan zato ga Allah. Wanda ya munan dawa Allah zato yana ganin Allah bai masa daidai ba, to shi ma baya kyakkyawan cika. Allah kiyaye mu. Abu na tara, kin tuba da wuri, taswifi tauba, kin tuba da wuri, kin yin aikin ƙwarai. Ga aikin ƙwarai kai sai ka ce bayan zan yi ba zan yi daga baya. To Allah sai ya hana ka, shedan sai ya zo ya tsaya maka ya hana ka aikin sai ka mutu.
Ka ƙi ka tuba, gashi yanzu ya kamata ku tuba, za ka tuba, sai ka ce a sai nan gaba, sai nan gaba, sai a hana ka yi aikin tuban, sai kuma ka mutu kana cikin mummunan aikin. Kaga ana ta rurrufawa ana cewa wal iyazu billah, Allah kiyaye. Abu na ƙarshe ya koyan uwana, waɗannan su ne sababi da dalilin da yake sa mutum ya yi mummunar mutuwa, mummunan ƙarshe, Allah kiyaye mu. Abu na ƙarshe, akwai kuma alamomi da ake gane wane bai yi kyakkyawan cikawa. A huɗu ba ta gaba insha Allah kuma za mu yi magana akwai alamomi da suke nuna kyakkyawan cikawa. To waɗanne alamomi ne suke nuna cewa mutum ya yi mummunan cikawa, ya mutu ba a daidai ba, Allah ya kiyaye mu. Daga cikinsu malamai suka ce a dunkule duk wanda ya mutu akan wani mummunan aiki mara kyau, to wannan bai kyakkyawan cikawa ba. Ya mutu yana shan giya, ya mutu a cikin maye, ya mutu yana zina, ya mutu yayi sata, ya mutu yayi zalunci, ya mutu yana caca, ya mutu yana kaza, ya mutu yana fada da iyayensa, ya mutu yana kaza, ya mutu yayi zalunci, ya mutu yayi fashi da makami, ya mutu yayi kidnapping, an je an kashe shi. Duk wani aiki da ka sani mara kyau sai mutum ya cika da shi. To wannan ko kar ka tsaya, kar ka ƙara, kar ka rage, lamarinsa kawai yana hannun Allah, sai abin da Allah ya ga dama ya ci. Amma dai a zahiri bai kyakkyawan cikawa ba. To shi yasa ku yi ƙoƙari ku mutu mutuwa mai kyau. Malamai suka ce duk wanda ya mutu yana sujada ya kyakkyawan cikawa. Duk wanda ya mutu yana azumi ya kyakkyawan cikawa. Duk wanda ya mutu yana sadaka ya kyakkyawan cikawa. Haka kuma duk wanda ya mutu yana tsiya ya yi mummunan cikawa. A garin nan kwanan nan sai da aka samu yaro matashi yana zina da yarinya, yana kwance akan ta ya mutu. Ta mutu ya mutu, da hotonsa an san shi, an san unguwarsu a garin nan. Wani ya je ya yi sata, an biyo shi, aka harbe shi, ya faɗi ya mutu. Ya yi mummunan cikawa. Su'ul khatima. Manzo Allah yana cewa kowane mutum a cikin ku za a tashe shi akan abin da ya mutu akan shi. Idan mutum ya mutu yana sujjada, za a tashe shi yana sujjada. Idan ya mutu yana barawo, za a tashe shi yana riƙe da abin da isato. Idan ya mutu yana shan giya, za a tashe shi da ƙwaryar giya ko kwalbar giya a hannunsa. Kullu insan, duk wani mutum za a tashe shi akan abin da ya mutu. Abu na biyu, duk wanda kaga ya zo mutuwa fuskarsa ta yi baki kirin sama da bakin da take da shi lokacin da yake raye, to wannan ma sai dai a rufe asiri, Allah ya rufe asiri. Mutuwa fuska baki kirin, wani zaka ga fari ne amma fuskar za ta yi baki yadda ka san wani konewa yi, alama ce ta mummunan cikawa. Abu na uku, firgita da rashin natsuwa lokacin mutuwa. Duk wanda kaga da ya zo mutuwa yana firgice, yana gigice, babu alaman natsuwa, kowa ya gan shi yana tsoro akan sha'aninsa, to wannan sai dai a ce Allahumma sallim, Allahumma sallim. Na'am, mummunar mutuwa, alamar mutuwa mummuna ba tana nuna mutum dan wuta ba ne kai tsaye, amma tana nuna akwai abun tsoro a sha'aninsa. Ina fatan kuna fahimta. So lallai mu roki Allah kyakkyawan cikawa. Abu na huɗu, wasu abubuwa su bayyana ga mamaci wanda ba a saba ganin su a tattare da shi ba lokacin da ya mutu, kuma abubuwan su zama masu ban tsoro, abubuwan da ba a so, abubuwan kyama, abubuwan ƙi, abubuwan wal iyazu billahi su bayyana ga mutum lokacin da ya zo mutuwa. Ba sai na buga misali ba dan kada ya auku akan wani dan uwan wani. Gashi nan ne na ba ku ka'ida, abubuwan da za su bayyana marasa kyau wanda ba a saba gani ba ga mutum, ya zo ya mutu tare da su, wannan Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Abu na biyar, juyar da fuskar mutum daga alƙibla idan ya mutu. Akan ɗauki mutum a sashi a kabari. Wani bawan Allah yana bayani ya ce ya je binne wani mutum, an sa shi a kabari. Ai duk wanda ya mutu fuskarsa tana kallon alƙibla. Wallahi a take sai ake ga ana juya, an murɗe kan, ya an juya kansa yana cin ƙasa. Aka daɗa daga gawar, aka juya ta, sai ga gawar kamar an dawo mata da rai, ta daɗa juyawa. Aka yi wannan ɗaya, biyu, uku, hudu, ana yi ana mai, aka ce kai abin ne shi. To akwai wanda suke gamuwa da wannan musibar, ba wai fa sai an gama binne mutum ba, a'a, ana sa shi a kabarin nan kullum za a ga kan ya juya, a gyara shi sai a ga kuma ya daɗa juyawa. Wal iyadu billah. Imam Qurtubi ya faɗa abu na ƙarshe, wani babban shugaba, wani mutum babba daga cikin shugabanni a Constantinople ya rasu, aka je aka tona masa kabari. Shugaban mutane ne, bai faɗi sunan shi ba, Qurtubi ne yake faɗa rahimahullah. Da aka zo tona masa kabari, malam ana tono sai aka tarar da ƙaton maciji a cikin kabarin, baki kirin.
Hayyatun azimatun sauda, bakin maciji kato. Sai aka ce a a a to abun ne wannan kabarin, aka binne, aka dada tonawa. Allah da hikima sai ga wannan macijin ya sake dawowa. Daga cikin ƙasa yake fitowa, daga ina yake fitowa, wato aka kasa ganewa. Aka yi ta tono, aka yi ta tono. Imam Qurtubi yake cewa sai da aka tona wannan mutumin kabari 30, kabari 30, kowane kabari aka tona sai an ga wannan bakin maciji kato a ciki. Yaya za a yi kowa ya ɗora hannu yana kuka ana abu nan, a bashi a waje da zai yi bai mutane wari, a sa shi a rami, duk inda aka tona sai an tarar da maciji. Sai aka ce a binne shi tare da ita, haka abin aka binne shi tare da wannan macijiya. Wal iyadu billah. Ya Ubangiji ka tsare mu ka ba mu kyakkyawan cikawa, ka sa aljanna ce makomar mu. Allahumma izal islam wal muslimina wa adil ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Muna addu'a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka yaye mana wannan cututtuka, Allah ka yaye mana wannan bala'i, wannan corona ta dame mu, Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka takaita mana. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka kare su. Ya Ubangiji ka kare mu a masallatan mu, ka kare mu a kasuwannin mu, ka kare mu a ofisoshin mu. Ya Ubangiji ka tsare mu da tsarewarka, ka ba mu kariya da kariyarka. Ya Allah duk abin da aka kulla mara kyau akan mu, ya Ubangiji ka kautar mana. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.